Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta wannan tasha mai albarka, ina roƙon Allah ya mana jagora ya fahimtar da mu addinin sa. Lallai a karatuttukanmu na baya muna bayani ne akan as-sawmu haqiqatuhu wa ahkamuhu wa mufattiratuhu. Azumi menene haƙiƙaninsa, wasu daga cikin muhimman hukunce-hukuncensa da kuma abubuwan da suke lalata shi. Tabbas mun yi bayani akan kowace gaba daga cikin waɗannan gaɓoɓi, sai muka ɗauki wata mas'ala wadda a cikinta akwai wasu hukunce-hukunce ɗin muke sharhi da bayani a kanta, wadda tana da alaƙa da Lailatul Qadr. Lailatul Qadr bayan kuma mun tattauna akan kwanaki goman ƙarshe da falalansu da yadda ake so mutum ya tsayu a cikinsu wajen bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yawaita bautan, da kuma a waɗannan kwanaki goman ana so nema wato ya raya dukkan darensa ta fiskan yin sallah, ta fiskan karatun alkur'ani, zikiri, addu'o'i, sahur da dai abubuwan alkhairi tun da farkon daren har ƙarshen daren, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan waɗannan kwana goma suka shiga, ahya lailahu, sai ya raya darensa gaba ɗaya, wa aiqadha ahlahu, sai kuma ya tayar da iyalansa su ma su samu irin garaɓasar da yake samu. Takaice waɗannan darare guda goma gaba ɗaya darare ne masu falala, wadda a cikinsu kuma akwai Lailatul Qadr, wadda a karatunmu na baya muka karanta wasu ayoyi cikin Alkur'ani da suke nuna falalan wannan dare ɗin. Hadisi da ke nuna falala na tsayuwan Lailatul Qadr da kuma jajircewar mutum wajen wato salloli da ibada, da yadda Allah zai bashi lada ta hanyar kankare masa duk abin da ya gabata na zunubinsa, shine hadisin Abu Huraira. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk mutumin da yayi tsayuwan dare ga wata, ga wannan daren da ake kiransa Lailatul Qadr, to wannan mutumin inda yayi shi imanan, yayi shi tare da imani, yayi shi kuma ihtisaban, yana neman ladansa a wajen Allah shi kadai, to falalan da zai samu a wajen Allah saboda tsayuwan wannan dare guda ɗayan kawai za a kankare masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Kamar yadda aya ta nuna cewa dare ɗaya ne idan aka datar da bawa a cikinsa yana yin bautan da Allah yake so a cikin wannan daren, to abin da zai samu shine zai samu falala da ladan kamar mutumin da ya yi watanni 1000 yana ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya fi shekaru 80. Abin da ake nufi da faɗin sa a cikin hadisin imanan wahtisaban, man qama Lailatul Qadr imanan wahtisaban, kamar yadda aka faɗa, man qama Ramadan imanan wahtisaban, ba wai kawai Lailatul Qadr din ba, a Ramadan gaba ɗaya imanan wahtisaban, da kuma man sama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Abin da ake nufi da imanan wahtisaban, ya'ani imanan billahi wa bima a'adda Allahu min ath-thawabi lil qa'imin fiha. Ya yarda duk abin da Allah ya yi tanadi na lada ga wanda ya tsayu a cikin wannan daren, ko ya tsayu a wannan watan, ko ya yi azumin wannan watan, gwargwadon hadisai guda uku ne: man qama ramadana imanan wa ihtisaban, man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, man sama ramadana imanan wa ihtisaban. Wato imanan billah, na farko yayi imani da Allah lokacin da yayi tsayuwansa na wannan Ramadan din gaba ɗaya, ko yayi tsayuwansa na Lailatul Qadr, ko kuma yayi azumin Ramadan gaba ɗaya, yayi yana mai imani da Allah. Da zai yi wannan ibadar ya zama ba imani tare da shi, asali ma Allah ba zai karɓi ibadar ba, saboda yana daga cikin sharuɗan ibada kafin Allah ya karɓa sai wadda yayin ya zama musulmi. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kafin as-sa'yu ya zama mashkur a wajen Allah, ya zama abin a ba da lada a kansa, abin a yaba wadda ya aikata shi, sai ya yi wannan aikin yana musulmi, ya yi aikin kuma don Allah, ya yi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wa man arada al-akhirah arada bi amalihi al-mu'ayyan hadha al-akhirah.
Lam yurid sum'atan wala riya'an wala matalib ukhra dunawiyya. Yayi ibadansa yana neman lahira, yana neman yardan Allah, yana neman dace da gidan aljanna a lahira. Wa man arada al-akhirata. Na biyu, wa sa'alaha sa'yaha, yayi aikin kamar yadda shari'a ta ce ayi aikin lahira ta fiskan da ta koyar. Sa'alaha sa'yaha, amalul akhirah wa as-sa'yu li al-husul ala al-akhirah lahu sa'yuhu al-khas alladhi ja'a fil kitab was sunnah. Idan mutum yayi aikin kamar yadda Qur'ani ya bayyana, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana, wa huwa mu'min, alhali yana nan a musulmi, fa ulaika kana sa'yuhu mashkura. Kenan siyamu Ramadan, qiyam Ramadan gaba ɗayansa, da kuma qiyamu Lailatul Qadr khasatan min layali Ramadan, dukkan su in kana so Allah ya baka falala ko daraja na gafarta wa mutum abin da ya gabata na zunubansa, dole sai mutum ya yi wannan ibadan imanan billah, yana mai imani da Allah. Ƙari akan imanan billahi ya zama imanan bima a'adda Allahu min ath-thawabi lil qa'imin fiha, duk abin da Allah ya tanada na lada ga wanda suka yi wannan ƙiyamu din ko wannan siyamu din. Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban, man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban. Ka yarda cewa duk abin da aka faɗa cikin ayoyi ko cikin hadisi na falalan ka yarda da shi. To na biyu kuma sai ma'anan ihtisaban, ihtisaban lil ajri wa talabi thawab. Mutum ya zama ya yi wannan ibadar ne yana neman ladansa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha hasilun liman alima biha wa man lam ya'lam. Wanda ya san cewa yau ne Lailatul Qadr, ya gano, Allah ya nuna masa alamomi, sai ya zama kama Lailatul Qadr din imanin wa ihtisaban, to ya samu wannan falalan. Wanda ma bai gane cewa yau ne Lailatul Qadr din ba, sai dai kuma kama Lailatul Qadr imanin wa ihtisaban, shi ma ya samu wannan falala din. Saboda kawai sharuɗan da aka sharɗanta, ba a ce wanda ya tsayu a Lailatul Qadr alhalin ya gane cewa yau ne Lailatul Qadr wa fira lahu ma taqaddama min dhanbi, ba faɗi haka ba. Abin da aka sharɗanta shine ya zama qiyamuhu li Ramadan imanin wa ihtisaban, sawa'un ya gane daren ko bai gane ba, in dai ya zama yayi shi imanin wa ihtisaban ya samu falal, li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yashtarit al-ilma biha fi wusuli hadha al-ajr. Wa Lailatul Qadr mawjudatun fil umam wa fi hadhihi al-umma ila yawm al-qiyamah lima ruwiya. Al'ummomin baya su ma Allah ya sa kowace shekara suna da Lailatul Qadr da ake wato waro abubuwan da aka kaddara na shekara daga asalin Lauhul Mahfuz a kawo shi saman duniya don abubuwan ya ta faruwa lokaci bayan lokaci, na alheri ne ko na shari ga ɗaiɗaikunsu ko ga al'umma. Al'ummomin baya suna da wannan, haka kuma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ba su Lailatul Qadr wadda fiha yufraqu kullu amrin hakim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Me yasa aka ce al'umman nan da al'umman baya duk suna da Lailatul Qadr? Hadithin Abu Dharr annahu qala ya Rasulullah akhbirni an Lailatul Qadr, ka bani labari mana akan Lailatul Qadr, ahiya fi Ramadana am fi ghairihi, a watan azumi yake ko kuma a wani watan daban? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bal hiya fi Ramadan, Lailatul Qadr yana nan ne a cikin watan Ramadan. Qala takunu ma'al anbiya'i ma kanu fa idza qubidu rufi'at am hiya ila yawmil qiyamah. Lailatul Qadr ɗin nan shin ya kasance ne tare da annabawa? Duk lokacin da annabawan suka rasu suka zama sun kare babu su a duniya, shikenan Lailatul Qadr ya kare? Lailatul Qadr wadda aka sauke Alqur'ani a cikin sa daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya, shin annabawa suna karewa wadda kai ne na ƙarshen su, kana tafiya shikenan Lailatul Qadr ya kare? Ko kuma kamar yadda ya kasance tare da kowane annabi ya kasance tare da kai, haka kuma baya tafiyan ka ba kowace shekara za a samu Lailatul Qadr ila yawmil qiyama? Qala bal hiya ila yawmil qiyama, za a yi ta samun Lailatul Qadr har zuwa tashin alkiyama, ba za ta yanke ba. Wani hadisin Imamu Ahmad da Nasa'i da Hakim sun ruwaito shi, kuma Imamu Hakim ya ce sahihun, hadisun sahihun ala sharti Muslim wa lam yukharrija, wa naqala an adh-Dhahabi annahu aqarrahu. Imam Adh-Dhahabi yayi muwafaqa da al-Imam al-Hakim wajen inganta wannan hadisi ne.
To wannan kenan dangane da Lailatul Qadr, akwai shi a wajen al'ummai, akwai shi a wajen mu. To menene mu muka yi fice da shi Allah ya ba mu dangane da Lailatul Qadr bai ba al'umman baya ba? Lakin na fadlaha wa ajraha yahtassu wallahu alam bi hadhihi al-umma kama ikhtassat hadhihi al-umma bi fadilati yawm al-jum'ati wa ghayriha min al-fada'il walillahi alhamd. Malam Muhammad bin Salih al-Uthaymeen yake cewa sai dai kuma falalan wannan dare din da kuma lada da ake samu idan aka tsayi wa daren, shi kuma ya keɓanci wannan al'umma ne, kamar yadda al'umman nan ta zama Allah ya keɓance ta da yinin juma'a da kuma falala da ake samu a yinin juma'a da kuma falaloli da yawa da Allah ya keɓance al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda bai ba wa sauran al'ummai ba, wadda bai ba wa sauran al'ummai ba. Takaice suna da Lailatul Qadr, sai dai kuma falalan da ake samu a ciki da lada, wannan fi ma ya zahar abu ne da Allah ya keɓance wannan al'umma da shi. Sa'an nan mu sani Lailatul Qadr tana nan a cikin Ramadan. A cikin Ramadanan kuma mu sani tana nan ne a goman ƙarshen Ramadan. Wa Lailatul Qadr fil ashr al awakhir min Ramadan li qawli nabi sallallahu alaihi wasallam taharrau, ku kirdadi, ku nemi Lailatul Qadr fil ashr al awakhir min Ramadan, a abin da ya rage na goman ƙarshen Ramadan. Idan Ramadan ya shigo ya yi kwana 1, 2, 3, ya yi kwana 7, kwana 10, ya yi kwana 13, 15, 18, 20, to daga nan sai ku fara neman Lailatul Qadr, ana kaiwa 20 har zuwa ƙarshen Ramadan. Taharrau Lailatul Qadr fil ashr al awakhir min Ramadan. Ƙari kuma akan haka dan a sake kusanto maka da lamarin, wa hiya fil autari aqrab min al ashfa'i li qawli nabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin kwanaki goman ƙarshe ɗin akwai daren 21, akwai 22, akwai 23, akwai da 4, da 5, da 6, da 7, da 8, da 9. To mu sani a cikin dararen da suke mara ba shafa'i ba, daren 21 da daren 23, daren 25 da 27 da 29, an fi dacewa ko Lailatul Qadr ta fi kasancewa a cikin su fiye da ta kasance a daren 22 ko da 4 ko da 6 ko da 8. Lailatul Qadr an fi samunta ne a me? A cikin wutiri wutiri mara. Saboda me? Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin, taharrau Lailatul Qadr fil witri min al ashr al awakhir min Ramadan, ku nemi wannan Lailatul Qadr din a wutiri a mara. Hadisin Imam al-Bukhari wannan da wancan. Sa'an nan banda haka sai aka sake kuntace maka, aka ce wahiya fi sab'il awakhir aqrab, an fi dacewa da ita kuma ta fi kusa da ta kasance a bakwai ɗin ƙarshe. Wato 21 ya wuce, 22 ya wuce, daga 23 zuwa ƙarshen Ramadan, a bakwai, kwanaki bakwai na ƙarshe. Saboda mai hadisi Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisi ya zo daga Ibn Umar Allah ƙara masa yarda, anna rijalan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam uru Lailatul Qadr fil manami fi sab'il awakhir, فقال النبي صلى الله عليه وسلم أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر، فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر. حديث إمام البخاري ده مسلم، بخاري 1911، مسلم 1165. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Ibn Umar ya ruwaito cewa anna rijalan min ashabin nabi uru Lailatul Qadr, an nuna musu Lailatul Qadr, dukansu da suka yi barci sai kowa ya yi mafarkin Lailatul Qadr ta kasance ran kaza, ta kasance wato a kwanaki bakwai ɗin ƙarshen Ramadan. Idan kwana 23 ya wuce, to daga nan sai a neme ta. Kowa a wannan kwana bakwai ɗin ƙarshen ya gani uru Lailatul Qadr fil manami fi sab'il awakhir. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ga mafarkin da kuka yi ya daidaita kowa, wato Allah ya nuna masa cewa a cikin bakwai ɗin ƙarshe take. Don haka duk wanda yake fatan ya dace da Lailatul Qadr falyataharraha fi sab'il awakhir, to ya neme ta a bakwai ɗin ƙarshe ɗin. A lafazin Muslim daga dai Ibn Umar ɗin yana cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala iltamisuha fil ashr al awakhir. A wannan lafazin an ce a goman ƙarshe ba a bakwai ɗin ƙarshe ba, ya'ani Lailatul Qadr. Fa in da'ufa ahadukum, idan ɗayan ku yayi rauni, maimakon ya neme ta a kwana goman ƙarshen a ce kullum ya tsaya kwana goman nan, a ce yana raya darensa da sallah, yana ta yin karatun Alkur'ani da yawa, yana ta yin sadaka da yawa, yana ta yin Zikiri da yawa, yana ta yin addu'a da yawa, yana yin abubuwa na alkhairi, wannan ko wancan. Maimakon haka ya kasance a kwana 10 bai samu dama ba, sai ya zama da'ufa au ajaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yughlabanna ala sab'il bawaqi, to kada fa a rinjaye shi akan bakwai din da suka rage. Aka fara da 10, kenta mutum ya tsaya kwana 10. Man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban, man qama ramadana imanan wa ihtisaban, sai zama ashrul awakhir da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙara zabura, ya zage damtse, ya yi shiri sosai, ya nisanci ma matansa saboda yana itikafi, yana bautansa. Idan wani ya gagara a kwana 10 gaba ɗaya, to mutum kwana 7 ɗin nan kar a rinjaye shi, 7 ɗin ƙarshe. To sai kuma ƙara ƙuntace lamarin da wa aqrabu autari sab'il awakhir lailata 27. A cikin waɗannan kwanakin kuma daga 25, 27, 29, 23, 25, 27, 29, wato kwana 7 ɗin da ya daren 23 da 4 da 5 da 6 da 7 zuwa da 9, wanda ya fi cancantan ko ya fi zama Lailatul Qadr ɗin, ko Lailatul Qadr aka fi samunta a cikinsa, shine daren 27, lailata 27, saboda hadisin Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu annahu qala, ya ce wallahi inni la a'lamu ayya lailatin hiya, na san Lailatul Qadr a wani dare take, 27 ne ko 29 ne ko 25 ne, na san Lailatul Qadr, na san a wani dare take. Hadisin Imam Bukhari da Muslim yake cewa hiya al-laila allati amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qiyamiha. Lailatul Qadr ita ce daren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umurni cewa mu tsaya a cikinta. Hiya lailatu 27, daren 27 kenan, ita ce Lailatul Qadr. A taƙaice an fi samunta a 27, ana iya samunta 25, ana iya samunta 23, ana iya samunta 21, ana iya samunta 29. A taƙaice ta tanaqqal daga shekara zuwa shekara, to amma an fi yawan samunta 27. Wala takhtassu Lailatul Qadr bi lailatin mu'ayyana fi jami'il awam. Duk shekaru a ce 27 ne, nassoshi suna nuna ba haka ba ne. Bal tatanaqalu fatakunu fi amin lailata 27 mathala, a wata shekara a same ta 27, wa fi amin akhar lailata 25, 25, taba'an li mashi'atillahi wa hikmatihi, gurgudun hikiman Allah da yadda Allah ya nufa. Me yake nuna haka? Hadisi ya ce iltamisuha fi tasi'atin tabqa. Idan ya zama kwana 9 ya rage a Ramadan, to ku nemi Lailatul Qadr. Aka wuce 20 ka shiga 21, to a neme ta a wannan daren. Hadisin ya sake cewa ku sake neman ta fi sabi'atin tabqa, kwana 7 da ya rage a Ramadan. Fi khamisatin tabqa, ku neme ta in ya zama abin da ya rage wa Ramadan din saura kaman kwana 5. Shi ma nan hadisin Imam Bukhari ya ruwaito shi. Ibn Hajar yake cewa arjahul aqwal, malamai sun yi maganganu masu yawa akan Lailatul Qadr, amma wanne yafi kusa da inganci, yafi ƙarfi? Annaha fi witrin min al-ashr al-akhir wa annaha tantaqil. Ana samun ta ne a wutiri, mara mara, kamar 21, kamar 23, kamar 25, kamar 27, kamar 29. Sa'an nan ana samu a wannan shekarar ta zo a 23, wani shekara ta zo 23 din, wani shekara ta zo 25, wani shekara ta zo 29, wani shekara ta zo 27, wata shekara ta zo 27, wata shekara ta zo 27. A taƙaice ta tanakkal. Wannan kusan shine ingantaccen magana da Ibn Hajar ya inganta a cikin littafin sa Fathul Bari. Allah subhanahu wa ta'ala in mun koya za mu ga ya ɓoye mana daren nan, bai ba mu yini guda ɗaya ba, dare guda ɗaya wadda koyaushe ita ce wadda inda bayi sun sani za su yi ƙoƙarin wannan daren kawai za su raya guda ɗaya don su dace da Lailatul Qadr, wallazi huwa khairun min alf shahr. Wa qad akhfa subhanahu ilmaha ala al-ibadi rahmatan bihim, domin tausasa mana, liyakthura amaluhum fi talabiha, domin aikinmu ya yawaita wajen neman dacewa da wannan daren, fi tilkal layali alfadila, a waɗannan darare gaba ɗayansu masu falala, masu daraja.
Bisalati, mu yawaita sallah, wa zikiri, ambaton Allah, wa du'a'i, addu'o'i, fa yazdadu qurbatan min Allah wa thawaba, sai yawaita ibadan mu ya ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah, ya ƙara mana lada. Wa akhfaha, kuma Allah ya sake ɓoye mana ita, ikhtibaran lahum aidan, domin ya ƙara jarraban bayansa, ƙara jarraban bayansa. Domin me? Li yatabayyana bidhalika man kana jaddan fi talabiha harisan alaiha mimman kana kaslana mutahawinan. Domin in an yi jarabawa ana ake gane mutum mai jiddiya, mai iya ƙoƙarinsa wajen bautawa Allah, wajen neman dacewa da wannan dare ɗin don ya rabauta da alherin da Allah ya tanada ya saka a cikin wannan dare ɗin, da kuma mutum mai kasala, mai sakaci, wadda inda an faɗi daren kawai wannan daren zai yi, ba zai yi sauran dararen ba. Taƙaice sai a ce mutane ku neme ta a kwana 10 ƙarshe, sai a bar mutane don mai ƙoƙari ya bayyana daga mutum mai kasala. Mai ƙoƙari zai yi ƙoƙarin duk waɗannan kwanaki 10 ƙarshen ya raya su da abubuwan da Allah yake so ya yarda da su, fatan ko Allah zai ji tausayin sa ya datar da shi da wannan daren. Fa inna man haris ala shay'in jadda fi talabi, saboda duk mutumin da yayi kwaɗayin abu zaka ga yana ƙoƙari wajen neman sa, yana sha'awan kaza, to zai iya ƙoƙarin sa ya ga dai ya rabauta ya samu wannan abin. Wahana alaihi ta'ab fi sabilil wusul ilayhi wa dhafari bih, sa'an nan duk wahala da zai samu a hanyar sanan samu ko ya ga ya mallaki wannan abin, kusan zai zama yana da sauƙi a wajensa. Wa rubbama yuzhiru Allahu ilmaha li ba'di al-ibad, Allah na iya bayyana ilimin Lailatul Qadr ga wasu daga cikin bayinsa, sai wani daga cikin bayin Allah ya gane cewa Lailatul Qadr din bana tana cikin dare kaza. Allah zai iya yin wannan bi amaratin, da wasu alamomi, wa alamat yaraha kama ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam alamataha, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga alamanta, annahu yasjudu fi sabihatiha fi ma'in wa tinin, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah a cikin yininta, cikin asuban da ya biyo, tunda tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan daren tun daga farkon sa har ketowan alfijir. To annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mafarkin cewa gashi da asuban Lailatul Qadr din sa tayi, sai ya zama yana sallah a cikin ruwa da tabo, wato kamar an yi ruwan sama kenan. Fa nazala al-matar fi tilka al-laila, sai aka yi ruwa, fa sajada fi salati subhi fi ma'in wa tinin, sai kuma hakan ya kasance. Sai hakan ya kasance kenan. Allah ya nuna alama ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin bayin Allah ya so sai ya nuna musu wata alama da za su gane cewa Lailatul Qadr din tana nan a cikin dare kaza, su ga alamomin su kuma tsaya wajen raya wannan daren. Lailatul Qadr yuftahu fiha albab, ya ku bayin Allah, a sani wannan daren Allah yana bubbuɗe ƙofofi ga masu neman shiga. Duk wanda yake so ya kusanci Allah to ƙofar a buɗe take. Wa yuqarrabu fiha al-ahbab, Allah yana kusantar da masoyansa zuwa gare shi a cikin wannan daren. Wa yusma'ul khitab, duk abin da ka roƙa na buƙata Allah yana ji kuma zai biya maka. Wa yuruddul jawab, abin da ka tambaya Allah zai amsa maka. Wa yaktubu lil amilina fiha azim al ajr, wanda suka yi aiki a cikin wannan daren Allah yana rubuta musu lada mai yawa. Lailatul Qadri khairun min alf shahr, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allah subhanahu wa ta'ala yana rubuta ladaddaki masu yawa ga mutumin da ya aiki a wannan daren. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, fajtahidu rahimakumullah. Yan uwa, abin da ya rage kaɗan ne wa Ramadan. Ai iya ƙoƙari wajen neman dacewa da Lailatul Qadr, ai iya ƙoƙari wajen samun garaɓasa a ƙarshen wato Ramadan ta hanyar bautawa Allah da nau'ukan bauta da Allah ɗin yake so ya kuma yarda da su a waɗannan kwanakin. Fa hadha awanu talab, muna cikin lokacin neman wannan abu, don haka kowa ya tsaya, kowa ya zage damtse. Wahdharu min al-ghaflati fa fil ghaflati al-atab. Mu sani wato rafkana da ƙin yin abin da ya kamata mutum ya yi a lokacin da ya kamata ya yi, a nan ne kuma yake faɗuwa, a nan ne yake yin asara. Wasu daga cikin musulmai sananne ne, farkon Ramadan za ga sun tashi haba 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 haba, salloli da ake yi na tarawih ana yi da su, Idan aka je kaman 10 ko kusan haka ko bayan 10, sai ka ga abin ya yi karanci, masallaci ya fara abinan, sai ga ana ta kasala, har daga ƙarshe dai ka samu cewa adadin da suke zuwa masallaci ba su kai yadda suke zuwa da abinan ba. Ko kuma idan goman ƙarshen ya zo bayan kwana 20, sai ga nishaɗin mutane ya dawo, an fara tahajjud, an fara kaza, 21, 22, 23, sai an zo wajen ƙarshensa sai kasala ya sake shiga wasu, an takaita kuma wajen bauta Allah ɗin. To dai abin da ake wasici wa mutane shine ƙarshe-ƙarshen shine ma ya fi dacewa da a kula da shi, saboda a cikinsa ne ake zaton dacewa da Lailatul Qadr. Don haka kowanne daga cikin 'yan uwa musulmai, abin da ke wajibi a kansa, abin da ake so a wajensa shine ya tsaya ya azuminsa da kyau. Wajibi ne a kansa ya tsaya azuminsa da kyau. Haka kuma sunna ne mai ƙarfi a kansa ya yi ƙiyam Ramadana gaba ɗaya, kuma kenta ya yi tare da liman, saboda man qama ma al-imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla. Sa'an nan in Allah ya kai mu goman ƙarshe, nan kuma ya ƙara zagewa, ya ƙara zage damtse, ya ƙara zabura, ya ƙara himma, ya ƙara shiri sosai shi da iyalinsa, har ma in ta kama ya itikafi, yana ta baututtuka wa Allah subhanahu wa ta'ala mabambanta a cikin waɗannan kwana goman ƙarshen, da kuma fatan ya dace da Lailatul Qadr. Idan mutum ya yi haka, insha Allah Allah ba zai tozarta shi ba, Allah kuma ba zai khayyaba amal ɗinsa ba, wato tunaninsa ɗin nan Allah ba zai wofantar da shi ba, zai datar da shi zuwa ga dukkan alkhairi. In kuma Allah ya datar da kai Lailatul Qadr na wannan shekara, ya sake datar da kai na wata shekara, ya sake datar da kai na wata shekara, sai zama kowace shekara banda ladaddaki da kake da shi na sauran kwanaki, to akwai kuma ladan ibadan dare ɗaya wadda Allah subhanahu wata'ala yake sa a samu fiye da ladan shekara, ladan watanni 1000, wadda kuma ya fi shekara 81. Kaga ko wannan alkhairi yana da girman gaske da ya kamata a zabura a tsaya a duk abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake son aikata a wannan dare. Jama'a, mu kyautata azuminmu, jama'a, mu kyautata sallolinmu, jama'a, mu kyautata neman Lailatul Qadr ɗinmu, jama'a, mu yawaita kyaututtuka, jama'a, mu shayar da masu azumi, mu yi dukkan abubuwa dai da Allah yake so a cikin Ramadan ɗinmu. Da fatan Allah ya mana jagora, Allah ya karɓa mana, Allah ya nuna mana azumin baɗi da na wata baɗi da na wata baɗi na shekaru da dama, muna masu imani, muna masu neman ladan Allah kan ibadunmu. Idan Allah ya kamu majalisi na gaba, saboda Ramadan yana ƙoƙarin tattarewa, akwai matsaloli da suke da alaƙa da zakatul fitr, wato zakan fidda kai wadda ake yin sa dai a cikin goman ƙarshe ɗin. Za mu yi bayani akan hukunce-hukunce da suke da alaƙa da wannan bi iznillahi alwahid ahad. Muna fatan Allah ya sake haɗa mu da alkhairi. Ku tare mu a darasi na gaba. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ha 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 ha.